Nuna mana ita kanta 'yar gidan Annabi kenan tana shan wahala aikin gidan aure. A riwaya aka ce abin da ya kawo ta tsabar gajiya ne da wahala, abin yayi yawa. Niƙa a gidan Aliyu yayi yawa, niƙa da dutsen niƙa haka take yi. Sannan tana dakon ruwa. Nana Fatima tana dako ruwa, ta ɗauko ruwa daga wani guri tana shigo da shi gidansu. Yar Annabi tana dakon ruwa tana kawo. Amma mu yanzu za ga tattasai da tumatir matanmu wata ba za ta yi ba, sai yar aiki ne za ta yi mata. Tattasai da tumatir ta niƙa ba za ta niƙa ba. Wani ya zo gida yana ina abincinsa, sai aka ce wallahi mai injin markaɗe ne yau bai fito ba, so ba ta yi mai abinci ba. Matan ƙarshen zamani kenan, yan lele. Injin markaɗe ne bai fito wai ba za a yi abinci ba a ranar, saboda ita ba ta iya daka ba, yar birni ce ba ta iya daka ba. Ruwa, in babu ruwa daman, babu ruwa daman baka da abinci a gida. In babu ruwa yaranka ba su da breakfast. In babu ruwa kaza. Bata ma tarbiyyantu ta iya fita ta je makota ta nemi ruwa ba, bata yi ba abin nan ba. Amma fa ta iya fita unguwa. Aibu ne ta je makota ta ce tana buƙatar ruwa, ko ta fita da yaran ta je su ɗebo ruwa. Amma ba aibu ba ne ta je ta shiga a daidai sahu, ta shiga tasi daga nan ta tafi har brigade, wannan duk ba matsala ba ne. Amma ruwa a gidan ne babu, famfo ya lalace ko wani abu, ba za ta iya shiga makota ta ce a ba da ruwa abinci ba. Haka muka tarbiyyantar da su, shi yasa suke gana mana azaba. Duk wanda ya bari gidansa ya lalace, bai ɗora iyalinsa akan ka'ida ba, zai ga tasku da bakin ciki da damuwa. Kuma wani hadisi yana nuna mana mata su daina yaudarar kansu, waɗanda suke ganin aikin gida ba dole ba ne a kansu. Yawwa, wannan gajeren tunani ne kuma rashin sani ya kamata ne. Hajiya, karki je ki kashe aurenki a banza. Wannan yanzu yar Annabi ne na Fatima, tsabar wahala aikin gida, wahala niƙa. A riwaya aka ce niƙa take yi da daka, niƙan da dutsen a wannan alkama ta sa ta murzawa, ba injin niƙa. Ita take, yar Annabi ce fa, yar gata. Ga dakon ruwa, ba ruwa haka za ta fita ta je ta ɗebo ruwa a makota a waje, ta ɗora tulu a kafaɗarta, na Fatima, ta kawo gida ta yi musu.